الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babbar tasha da za mu shiga magana akan sallah. To ko magana akan sallah sai malam zai kasa ta kashi kashi. Kashin farko lokaci, lokutan da ake yin sallah din. Sannan daga nan zai ci gaba da waɗansu abubuwan kamar kiran sallah, kamar sallar kanta da sauran al'amuran da za su biyo baya. Kitabu salati, babul mawaqit. An Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: وقت الظهر إذا زالت الشمس، وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر وقت العصر، ووقت العصر ما لم تصفر الشمس، ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق، ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط، ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah shi kare yadda a gare shi. Ɗaya daga cikin al'abadila kenan min sahaba. Al'abadila cikin sahabbai su ne waɗanda sunansa ya fara da Abdullahi: Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Ana kiran su al'abadila. An karɓo hadisi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi sallallahu da mun tabbata gare shi ya ce: waqtu zuhri idza zalat ash-shams. Lokacin sallah azhar shine idan rana ta karkata. Da zaran rana ta bar tsakiya, ta bar tsakiyar sararin samaniya, ta karkata zuwa yamma, to shikenan lokacin azhar ya riga ya shigo. Ba ruwanka da duba agogo cewa ƙarfe 1 ta yi, ƙarfe 2 ta yi, 1:30 ne, 12 da kwata ne. Matukar rana ta bar tsakiya, to lokacin azhar ya yi. Wannan kuma akan samu bambanci daga yanayi, daga cikin yanayin shekara zuwa wani yanayi din. A wani lokacin za a ga rana daidai 12:30 ne take barin tsakiya, wani lokacin ɗaya saura kwata ko ɗaya saura ashirin, wani lokacin 12 da kwata ma rana ta bar tsakiya. To da zaran ta bar tsakiya ɗin nan, ko da agogonka na nuna 12 da kwata, lokacin sallan azhar yayi, sai kawai ai kiran sallah. Wannan shine abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta koyar. Saboda haka babu wani dalili na kafewa akan cewa sai ƙarfe kaza, cewa ba za mu yi sallah ba sai ƙarfe 2 ta yi. Wannan turawan mulkin mallaka ne suka gadar mana. Babu shi a qur'anance ko a hadisance ko wani littafin fiqh bai ce wannan ba. Waqtu zuhri idza zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli ka tulihi. Haka zai ta kasancewa har ya zuwa lokacin da inuwar mutum za ta kasance kamar tsawonsa. Wa kana zillu rajuli ka tulihi, har ya zuwa lokacin da inuwar mutum za ta zanto daidai da tsawonsa inda za a auna. Malam ya hadur waqtul asri, a daidai lokacin da la'asar ba ta riga ta kammala shigowa ba kenan. Wa waqtul asri, lokacin sallar la'asar kuwa, ma lam tasfarra shamsu, shine matuƙar rana ba ta riga ta yi fatsi fatsi ba, masu ma'ana matuƙar ba ta riga ta fara yin ruwan ɗorowa yalo ba, to wannan lokacin la'asar kenan. Abin nufi dai lokacin azhar idan rana ta bar tsakiya, daga nan lokacin ta ne har ya zuwa lokacin da inuwar komai za ta yi daidai da shi. Ta yadda in ka tsaya a rana, idan aka auna tsawon inuwarka da wani tef, za a duba da tsawon jikinka daidai wa daida. To tun daga lokacin ɗazu zuwa yanzu, wannan lokacin azhar ne. Da zaran an zo daidai lokacin da inuwarka ta yi daidai da tsawonka, to kuma la'asar ta shigo. Muhtarin azhar na karewa, sai ko muhtarin la'asar shi kuma sai ya shigo. To da wannan ya zo inuwarka ta yi daidai da tsawonka, to lokacin la'asar ya fara kenan. Daga nan Har ya zuwa lokacin da rana za ta canja ta zanto ta daina fari ta zama yalo. To a daidai wannan lokaci shine inda za a auna inuwarka za ta kai tsawon jikinka sau biyu. To wannan shine ƙarshen muhtari na la'asar. Abin da ya biyo baya kuma an shiga lokacin laruri kenan. Kun fahimta da kyau? Wa waqtu salati al-maghrib ma lam yaghib ash-shafaq. Lokacin sallar magariba kuma matuƙar shafaki bai buya ba. Abinda ake kira da shafaki shine jaje-jaje da muke gani a yamma bayan faduwan rana. Wannan jan yakan ɗauki lokaci, mafi ƙarancin abin da yake ɗauka awa ɗaya kafin ya gama bacewa. Bace wato tun daga lokacin da rana ta faɗi har ya zuwa lokacin da za mu daina ganin shi, abin da ke tsakanin nan duk lokacin sallar magariba ne. Malam ya gibi shafaku. To kaga wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, shine ra'ayin Abu Hanifa, shine ra'ayin Ahmad bin Hanbal, shine ra'ayin Imam Shafi'i. Malikiya suka saba akan wannan, suka ce shi lokacin magariba shine qadru ma tusalla fihi ba'da iktimali shurutiha, gwargwadon mintunan da ake sallata shine gwargwadon lokacin muktarinta. Daga lokacin da rana ta faɗi sai mu ɗauka yin alwalarka da kammala alwala da kammala sallah zai ɗauki minti nawa? 15, mukaddar ko 20, da kama ruwa da alwala da yin sallar minti 20. To daga lokacin da rana ta faɗi aka samu minti 20, to muktarinta ya kare a wajen malaman malikiya. Amma a wurin waɗancan suka ce a'a, muktari har yanzu yana nan har sai shafaki ya koya sannan muktari ya kau, saboda annabi ya ce waqtul maghribi ma lam yaghib shafaq. Kun fahimta da kyau? Matukar dai shafaki bai ɓoye ba, to wannan shine lokacin magriba. Wa waqtu salati al-isha ila nisfi al-layl al-awsat. Lokacin sallar isha'i kuwa wato da zaran shafaki ya ɓuya har ya zuwa ga nisfin laili al-awsat, rabin dare na tsakiya. Abin da yake nufi a kasa dare kashi biyu, to rabin farko ɗin nan wannan shine ƙarshen lokaci na wato ainihin sallar isha'i. Da zaran shafaki ya ɓuya lokacin isha'i yayi, to zai ci gaba da miƙuwa da wanzuwa har ya zuwa lokacin da zaka raba dare tsakiya. To ta yaya zaka ka gane raba dare tsakiya kuma? Shine ka kaddara yaushe rana ta faɗi, yaushe alfijir yake to, yaushe rana ta faɗi, yaushe alfijir yake to. To sai ka ga awa nawa ne, kaddara awa 10 ne. To kaga da zaran ka ƙirga awa 5 bayan faduwar rana, wato lokacin isha'i ya riga ya kare kenan. An fahimta ko? Idan ya kai awa 12, da zaran ka ƙirga awa 6 lokacin isha'i ya wuce kenan. Idan awa 9 ne, da zaran ka yi awa 4:30 lokacin isha'i ya wuce kenan. Eh, har larurin ma ba shi ne abin da kake so ka ji ba, har larurin ma. To shi yasa sai malamai suka yi saɓani sai wato wannan lokacin da annabi ya bayyana muktari ne ko laruri ne. Waɗansu malaman suka ce eh, sai suka maganganu guda uku. Waɗansu malaman suka ce lokacin isha'i dai yana karewa da zaran kashi 1/3 na dare ya wuce, inda dare zai awa 9 akai awa 3 lokacin isha'i ya wuce. Waɗansu suka ce zuwa rabin dare, waɗansu suka ce a har sai alfijir ya keto. To mu a malikiyance har sai alfijir ya keto. Waɗanda suka saba kuma suka ce rabin dare in yayi to lokacin isha'i ya wuce. Suka ce shine abin da annabi faɗa ila nisfil laylil awsat, wato rabin dare na farko sai aka fassara shi da shine al-awsat, a maimakon a ce al-awwal kenan. Wa waqtu salati subhi shine suka ce wai da aka ce nisful layl awsati ai kaso uku ne aka yi wa daren, ga kashi ɗayan farko, ga kashi biyun farko, ga kashi uku. To idan ka ɗauki ɗayan farko, ɗaya na biyu fa sai ka raba shi nawa? Tsakiya kenan, ya zama nisful layl al-awsat kenan. Al-layl al-awsat wato one third na tsakiya sai ka raba shi rabi. To in ka hada ba rabi ba kenan dai, tunda nan ɗaya da rabi, nan ɗaya da rabi, to me wata hanyar lissafi ce a abin da haka. Wa waqtu salati subhi min tulu'il fajr Ma lam tatlu shamsu. Lokacin sallan asubahi kuma shine daga lokacin da alfajir ya keto, ma lam tatlu shamsu, matuƙar dai rana ba ta riga ta fito ba. Tun daga lokacin da alfajir ya keto har ya zuwa lokacin da za ta fito, to wannan lokacin asubahi kenan. Da zarar ta fito, lokacin asubahi ya fita kenan. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ta wani tambaya na kan maganar sallah azhar.
Eh.
Kamar wani lokaci ana yin sallah ƙarfe 1. Sai wasu na ce rana ta yi zafi, sai a koma 1:15.
Eh. Eh.
Sai wani ce rana ta ƙara zafi, sai a koma 1:30.
Eh.
Wannan kuma daga aka dogara.
Yana cewa wata rana ana sallah zuwa ƙarfe 1, to sai kuma wata rana sai a ce rana ta zafi, sai a koma 1:15, wani lokaci a koma 1:30. Sunna aka yi da an yi haka. Annabi ce idan ana zafi da yawa ku jinkirta azhar. Ya kamata ba ma ƙarfe 1:30 ba, kai ƙarfe 2 ma ko 2 da kwata. Da annabi ya ce abridu, hadisin zai zo nan gaba. Wannan shine sunna. Saboda haka mu makale cewa ƙarfe 1, mu Ahlus sunna ne ƙarfe 1, yan bid'a suna suke menene ƙarfe 2. Ahlus sunna kawai in rana ta bar tsakiya, ana lokacin hunturu ta bar tsakiya, kawai ku yi sallah azhar ko 12 da kwata ne. In aka zo ana cikin zafi mai tsanani, ku kai ko 2:30 ne. Sai me? An yi aiki da sunna. A to. Na'am.
Tambaya na akan maganar da Malikiya suka yi na maganar magariba da
Eh, kadar masu sallafi.
isha, cewa ba saba ma maganar manzo Allah ba kenan nan.
Eh. A'a, ba za a ce an saba maganar manzon Allah ba, tunda ijtihadi akai. Yanzu kaga abin da suke cewa su malaman malikiya, suka ce wannan hadisin yana mana bayanin lokuta ne na muktari, bai mana maganar lokacin laruri ba. To amma inda waɗancan suka yi musu raddi, suka ce to ƙarshen jumla wa waqtu salati subhi min tulu'il fajri, sai ya ce me? Malam tatul shamsu. Yanzu daga alfajr yake to har zuwa lokacin fa, har zuwa lokacin hudowar rana, duk muktari ne. To yaushe larurin yake? Yaushe larurin yake kenan? Suka ce annabi ya magana ne kan lokuta gaba ɗayan su. To dan saboda haka daga cikin irin wannan masu ra'ayi ko masu wannan fahimta, su suna ganin cewa da zaran inuwar ka ta yi daidai da kai, to shikenan, tun daga lokacin da rana ta bar tsakiya zuwa lokacin da inuwar ka za ta yi daidai da kai, azhar duk kana cikin ta. Da zaran inuwar ka ta karu, tsawon inuwar ka ya fi tsawon jikinka har da ƙarin kwata ko 1/3, aka samu ƙari akan haka, to lokacin azhar ya fita. Suka ce in za ka yi ta yanzu kaza'i ce kenan za ka yi. Suka ce duk bayanin da annabi ya yi bayanin lokaci ne gaba ɗaya. Kuma hadisi yana nan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da rana ta bar tsakiya, malaika Jibril ya zo masa, rana na barin tsakiya sai ce tashi mai azhar. Ya tafi, da aka jima inuwa na yin daidai da mutum kuma sai ce tashi mai la'asar. Ya tafi, rana na faɗuwa ya dawo ya ce tashi mai magariba. Ya tafi, shafaki na buya ya dawo ya ce tashi ko mai isha'i. Ya tafi, wato alfijir na ketowa kuma ya zo ya ce tashi ko mai sallan asubahi. A yau kenan washe gari da zai dawo bai zo ba lokacin da alfijir ya keto, sai bayan gari ya fara sha ya kusa wayewa ya ce tashi mai asubahi. Da lokacin azhar ya bai zo ba lokacin da rana ta karkata ta bar tsakiya, sai lokacin da daidai inuwar mutum ta yi daidai da shi, sannan annabi ce to tashi ko mai azhar. Dan annabi ya ce mala'ika kai ce masa tashi mai azhar. Sannan da la'asar ta yi bai zo ba lokacin da inuwar mutum ta yi daidai da shi, sai lokacin da inuwa ta yi daidai da rabin da abin nan ɗinka a inuwar ka so biyu, sannan sai kuma ya zo ya jikinka so biyu, sannan ya ce tashi mai la'asar. Da ya zo magariba sai can dab da shafaki ya kusa bacewa ya ce tashi mai magariba. Isha'i kuma da aka zo rabin dare ya ce tashi mai isha'i. Sai ce masa tsakanin wannan na jiya da na yau to shine lokutan sallah. To abin da ya biyo bayan wannan fa, to abin da ya biyo bayan wannan ta zama mai ya ce wannan tsakanin ababen nan guda biyu shine lokutan sallah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma sai dai la'asar ta samu ƙari akan wannan, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda a wani hadisin daban, duk Wanda ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi to ya riski mai la'asar. To sai suka ce wannan annabi ya ware ta ne daban yayi ƙari a kanta. In za ka yi ƙari akan sauran kuma sai ka samu wani hadisi shi ma kuma. In babu sai ka tsaya a nan inda annabi ya tsaya kuma. An fahimta da kyau? Sallar asubahi akwai ta ma hadisin? To a taƙaice dai wannan na nuna mana cewa addinin musulunci addini ne na kula da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ita sallah a bace wajiba akan mummunai wadda aka sanya mata lokaci sananne. Duk musulunci ya yi haka dan tarbiyyantar ƴaƴansa akan kulawa da lokaci. Lokaci abu ne mai tsada a rayuwa, kar mutum ya bar shi ya wuce haka. Saboda haka ko da sallah ta kowane yini in mutum ya kiyaye ta, wannan na nuna masa kulawa da lokaci da amfana da lokaci. An fahimta ku? Walahu min hadisi Buraida fil asri. Haka Imamu Muslim ya ruwaito wani hadisin daban daga hadisin Buraida ibn al-Husayb dangane da sallar la'asar. Annabi yake cewa lokacin sallar la'asar shine wato bayan inuwar mutum ta daidai da shi, wa shamsu, wato annabi na sallatar la'asar wa shamsu bayda'u naqiyya, alhalin rana bayda tana nan farasal, naqiyya tatacciyarta, babu wani launi na rawaye rawaye da ya shiga cikinta. Kun san rana idan ta tafi faɗuwa launin tana canjawa daga fari ya koma mai yellow kenan. To annabi na sallatar la'asar rana tana farin ta kal, tana farin ta kau, babu wani launi na rawaye rawaye da ya shiga, shine wa shamsu bayda'u naqiya, ma'anarsa kenan. Wa min hadisi Abi Musa, a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce wa shamsu murtafi'atun, alhalin rana wato tana nan a tsaye, wato murtafi'atun tana tage ba ta riga ta yi kasa ba. Annabi ke sallatar la'asar sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wannan dai wannan hadisi yana cikin manya-manyan hadisai da ake kafa hujja da su dangane da fayyace lokutan sallah. Illa iyaka zahirin hadisin su jumhurin malamai, mafiya yawan malamai abin da suka ce kenan, suka ce a wannan lokuta da aka bayyana nan gurin dan na muktari ne. Waɗansu suka ce a da na muktari da na laruri ne da annabi ya bayyana. Wannan matsala ce ta saɓani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, kamar bayanin
Eh.
akan maganar zillin idan za a auna kamar na azahar sai aka tafi zuwa la'asar misali.
Eh. Eh. Eh.
Sukan ce za a ƙara ba'ad zillin zawal.
Eh.
To wanne ne zillin zawal ɗin da za a ƙara akan wancan ɗin?
Lokacin da rana take tsakiya sur, a lokacin babu inuwa. Da zaran rana ta bar tsakiya fa za a dan sami inuwa ko? To daga wannan inuwar da aka samu sai ka ƙara, daga nan ne zaka fara awon abin da zai kai daidai tsawonka. Kaga za ta wuce tsawonka kenan.
Yawwa.
Shine ba da zillin zawal, abin da suke nufi kenan.
Idan aka auna ya kai daidai tsayin mutum, kenan mutum ba zai tsaya a nan ba, sai ya ɗan daɗa ƙarawa ya kai gidan zillin zawal ɗin ya riƙe.
A wannan fahimtar ba.
Yawwa, to wanne ya kamata a zaɓa malam?
A mai hadisi ya ce?
A'a, to ai shine ne ina cewa ne kuma suna da kan fahimtar cewa idan ya zama to la'asar ai azahar ba zai kure ba sai ya zama to inuwar mutum daidai da shi. To ina tsammanin cewa kuma suna ƙara kan cewa hadisin an saka zillin zawal ɗin a
Idan da za ku yi haƙuri, ba mu mamaki waɗansu hadisan na gaba su ƙara fayyace mana.
Yawwa.
Wa alaikum salam.
Eh, wajen sallar la'asar da kace da kai bayanin cewa an ƙara mata lokaci.
Eh. Eh, saboda hadisi ne zo nan gaba da ya bayani. Ya haƙuri, za mu zo kai.
To amma zan yi bayani a yamma tambaya kai.
To.
Akwai cikin abin nan da malamai suke magana. Idan mace hailanta ya ɗauke, za ta samu sallah raka'a ko biyar. Za ta
Yau biyar. Za ta sallaci azhar da
la'asar. Idan ta samu raka'a biyu za ta sallaci la'asar.
Eh, wannan shi ne ra'ayin jumhurin malamai, Malik, Shafi'i, Abu Hanifa. Shi ne ra'ayinsu. Imam Ahmad da ya saba. In ba kwakwalwata ta hayince ni ba, wannan shine abin da yake. Ai wato Imam Ahmad ne ya saba kan wannan matsala. Yana ganin wancan hadisi zai tafi a nan gurin, da zaran abin nan rana ta yi daidai da inuwarka to lokacin azhar ya wuce. Yanzu an shigo da asar, to idan da an shigo da asar Idan ya kasance jini ya ɗauke mata kenan ba za ta sallaci azhar ba. Amma jumhuru suka ce a'a, mu muna ƙirga cewa laruri na azhar da na asar suna yin tarayya, ba sa fita kwata-kwata sai in an na azhar dai sai lokaci in ya kware ƙwarai ta yadda ba shi iya yiwa ka sallaci raka'a biyar. Amma matuƙar kana lokacin da zaka sallaci raka'a biyar, ma'ana zaka yi hudun azhar, zaka samu ɗaya ta la'asar kenan a cikin lokaci kafin abin nan. Dan haka da azhar da la'asar na kanta kenan. Waɗancan suka ce a tun da dai annabi ce kaza a can za su tsaya, yanzu la'asar ne kawai a kanta. Matsala ce ta saɓani. وعن ابي بزرة الاسلمي رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر ثم يرجع احدنا الى رحله في اقصى المدينه والشمس حية. A gaskiya wa tsakanin waɗancan matsaloli guda biyu wajen fayyace lokaci, ra'ayin jumhur ɗin nan wato yana da matuƙar ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma wannan ra'ayin suna da ƙarfi, amma na fi karkata zuwa ga ra'ayin jumhurin malamai. Wallahu a'lam. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-asra. Abu Bazrat al-Aslami ya ce annabi ya kasance yana sallatan la'asar, summa yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madinati. Sannan sai ɗayan mu ya koma gidansa. Ar-rahlu shine al-maskanu, gida kenan. Sai ɗayan mu ya koma gidansa fi aqsal Madina, can ƙarshen garin Madina. Wa shamsu hayya, kuma lokacin da zai isa gida ya samu rana tana nan a tsaye kyam. Abin da yake nufi da hayya shine abin da dazu aka ce bayda'u naqiya. Fassara sa ne wannan kuma a nan kuma ma'ana ya nuna annabi na sallatul la'asar kan lokacin ta kenan da wuri, tunda har za ka yi sallah a masallacin Annabi ka tafi can unguwar ku a ƙasa, kuma kana zuwa kuma rana tana nan har yanzu kyam, ba ta riga ta fara yala yala ba. Kun gane ko? Wa kana yastahibbu an yu'akhkhira min al-isha wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal hadith ba'daha. Annabi ya kasance yana mustahabbantar da a jinkirta sallan isha'i. Sallar isha'i lokacin ta na shigowa da zaran shafaki jajajajen nan na yamma ya buya, to amma ana buƙatar a ɗan jinkirta har ya zuwa kaman ƙarfe 9 ko 9:30 ko 10. Annabi ce mustahabi ne haka. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, kuma annabi yana kin yin barci, yana ganin makruhi ne yin barci kafin mutum ya sallaci isha'i, dan jin tsoron kan barci ya rinjaye shi har ya wuce rabin dare. Wal haditha ba'daha, haka annabi na nuna makaruhi ne yana kin yin magana, wato surutai na duniya bayan sallar isha'i. Ana son da zarar an yi sallar isha'i to kuma surutai sun gama, ba wata hira, ba wani zama gindin mai shayi ko mai balangu, sai ka je gida kuma ka je ka ɗauke wa iyalanka kewa, ku tattauna al'amuran duniya, al'amuran addini, wa ya je makaranta, ya aka yi, me aka yi, ka ba da awa 2 kuna hira kai da iyalinka, ka ɗauke mata kewa, ba ta da kowa sai kai. To me na zuwa kuma wajen mai balangu ko wajen wani mai tsire kana hira ba gaira ba dalili? Ko ballantana ko masu zuwa club kuma ko masu zuwa wani disco night, waɗannan mashiriritan duniya kenan wanda ba su san ma me suke ba, ba su san ciwon kansu. Labari haka kawai ma makaruhi, annabi ya nuna makaruhi ne labari haka kawai. Shine malamai suka kayyade suka ce sai fa in neman ilimi, kamar an buɗe wata makarantar dare ta addini ko ta koyon sana'a, wannan sai ka je. Ko kuma dan girmama bako, kayi bako daga wani gari, girmama bako ana bukatarsa, ko kuma wata maslaha ta addini. Amma haka kawai ka tafi hira ta shaƙatawa, me aka yi maka a gidan? An ɗauke wuta, to dan ba za ka dawo muku ji zafin tare. Me ne kuma sai ka gudu da an ɗauke wuta? Ba haka ba ne ba. Yanzu yau dai abin ya shafi kowa kenan. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin ku a duniya shine wanda yafi kowa kyautatawa iyalansa. Yace to ni ko na fi ku kyautatawa iyalina. Haka annabi ya faɗa. Yace wanda Allah ya fi so cikin ku, mafi alherin ku, wanda yafi kowa kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da matarsa. Yace to ni ko na fi ku kyakkyawan mu'amala tsakanina da iyalina. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da mutumin da za a zo a tara dukkan matan a ɗakin wanda ake ɗakin ta zo na a yi hira. Shugaban halitta ba shine shugaban duniya gaba ɗaya. Kai ko ba kai ne ma shugaban unguwar ku ko layin ku ba. Shi ko shugaban dukkan duniya, amma zauna a yi hira da shi. Wannan ta ce, wannan ta ce, wannan ta ce, har lokacin barci yayi, sannan kowace ta tafi ɗakin ta kuma. Kuma gobe yan ana ɗakin wancan kuma can za a je, nan ne dandalin hira. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma aka yi tafiya tsakanin shi da sahabbai. Dama cikin tafiyar akwai ummu na Aisha, lokacin ma an kawo ta tana budurwa, tana karama. Sai cewa sahabbai ku yi gaba, in mutane suka yi gaba sai ce mata sai mu yi tsere da ke. Sai aka yi tsere, sai ta tserewa annabi tunda tana budurwa lokacin nan. Sai annabi ƙyale bai ce komai ba. Shekaru suka tafi, suka tafi, suka tafi, an zo an yi hijira Madina, an daɗe an yi kaza, sai aka sake fita wani lokacin kuma. Sai annabi ce sahabbai ku yi gaba, suka yi gaba. Yace to ko mu sake yin tsere. Ita ta manta da wancan tseren da farko, to yanzu kuma ta fara nauyi, ta fara girma, ba kamar lokacin da aka wata ba tana budurwa tana ji da jikinta. Yanzu kuma ta fara nauyi, da aka yi tsere sai annabi ya tsere mata, ya ce kin tuna na rama hadihi bi tilka. To amma wai yanzu mutum wai wanda zai shawa kuno shine iyalinsa. Wai duk in yana hira a waje yana shewa, yana dariya, yana tafawa, wai zai shiga gida kuma sai daure fuska ya bata rai, wai ba dama ne. Yomi ba dama kuma ciki, wai kana rena shi. In banda ma Allah ya kaddara ma mata za su girma mutum, ya wani rini ne ko ba za a yi maka ba. Duk duniya ba wanda ya ganka a wani hali kaɗaitacce sai mutum biyu, daga wanda sai ma wanka sai kuma matarka. Su ne kawai zaka baka jin nauyin su ganka a wannan halin, amma duk duniya ba kana jin nauyin ta ganka a wannan halin. To kuma wani ne kuma an riga an kare ma kallo, wani ne kuma ya sai kuma da sauransu. Ko sarki ne, ko alkali ne, ko malami ne, ko shugaban kasa ne, ko gwamna ne, ko chairman local government, ko malamin jami'a, ko ma waye. To sai me kuma? ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس هيا، وكان يستحب أن يؤخر العشاء كو أن يؤخر من العشاء، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة. Annabi ya kasance yana kammala sallan asubahi, ita ce salatul ghadati, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum zai gane abokin zamansa na damansa ko na hagunsa da yake cikin sahu. Wato ka kaddara masallacin Annabi ba lantarki irin namu fa, babu a ci balbal, ba fitilan kwai. Wato annabi yana kammala sallah daidai lokacin da gari zai sha, ta yadda in ka kalli dama za ka gane, ah, wannan malam Zakariya ne, wannan malam Mahmud ne. Ma'ana kaga annabi na tsawaita karatun ta kenan. Idan lokaci ya shigo sai ya fara sallah, baya karewa har sai lokacin da gari zai sha, ta yadda mukaddar muna cikin masallacin nan ba fitila, ba wutar lantarki, ba hasken farin wata, zan iya gane waye a dama na, waye haguna, ai wannan wannan ne, wannan wannan ne. Kaga haske ya zo kenan. Hatta ya'rifa ar-rajulu jalisahu. Wa kana yaqra'u bis sittina, annabi ya kasance yana karanta adadin ayoyi 60 ne ila al-mi'ati, zuwa 100. Wato a cikin rakawoyi guda biyu din, raka'an farko 30, raka'a ta biyu 30. Wani lokacin raka'a farko aya 50, raka'a ta biyu kuma aya 50. Wannan fa duk bayan karatun Fatiha kenan. Saboda ita sallar asubahi ana son ayi dogon karatu, shine sunna a cikin ta. Dan haka lokacin da za a kawo labarin ta sai ma aka sa mata sunan qira'a, li'anna al-ghalib fiha al-qira'a. An gane ko? Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl, sai aka ce me? Wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Dan a nuna maka mafi rinjayen abin da ake cikin ta karatu, sai aka sa mata qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To da haka annabi ke tsawaita dogon karatu a ciki. In kaga yayi gajeren karatu, to yayi jinkirin fitowa, ya zo ya samu masallaci adadin mutanen da aka saba suna zuwa duk sun zo, to ba sai ya dogon karatu ba, sai ya ja ko aya 20 ko 15 ko na makamancin haka. Amma idan ya fito da wuri, an saba kullum masallaci akan yi sallah sahu biyar ko shida, to ya fito da wuri daidai lokacin da sahu biyu ne kawai suka cika, to aka yi kabbara sai annabi ya ja dogon karatu, ta yadda har mai barci ya farka, ya yi wanka, ya alwala, ya zo samu ana raka farko. Wannan shine sunna, dan kowa ya samu sallah. Wannan ana gane fikihul liman in ya kasance yana lura da waɗannan al'amura. Ka shigo masallaci da wuri, akwai waɗanda wutun da liman ya shigo sai a yi ta kallon ka ana kallon agogo, wai a tayar da sallah kenan. Su gaggawa suke yi, to tayar din amma ja su ku tafi har sai sauran sun zo. Ba haka ba ne ba? Akwai lokacin da kuma zaka zo a makare.
Kare mutane sun riga sun gama cika, adadin da aka saba zuwa kana ganin sun zo, to wannan sai ka ga daidai yadda ya kama. Wannan shine abin da ya dace da sunna dangane da limami ya lura da halayen mamu. Malamai suka ce mustahabi ne idan ma kana cikin ruku'i ka ce Allahu akbar kai ruku'i, ka ji karan tahowar wani, alamar takalmin wani na takowa zo masallaci, dan yi tsawo da ruku'in dan ya zo samu wannan raka'a. Duk wannan fiqhu ne da ake buƙatar liman ya fahimta. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kace me? Da ya ce me? Wannan a sallar isha'i ne, wannan kuma na maganar sallar asubahi.
Na ga kamar sigar hadisin wancan ya ce idan za ka sallah mutane ke karatu.
Eh,
Ne na kamar bai ware.
Da yake da annabi ke cewa idan zaka sallaci mutane ka yi me? Ka sauƙaƙa. To wannan sauƙaƙawar mai ce sauƙaƙawa a wurin annabi? Shine aya 30 din. In ba haka ba, sallar magriba annabi ya karanta suratul A'raf, aya nawa ce? 200 da wani abu. Sallar magriba fa. Yanzu idan na ja suratul A'raf a sallar magriba gobe ba ma musu da gobe kenan, in na da bisa dawo dai kam, amma dai yana nan kan ba za su zo ba. Annabi ya ja wannan kuma tare da cewa shi a sauƙaƙa. Kuma an zo sallar asubahi sai ya karanta raka'an farko wa turu kitabun mastur, ta biyu kuma a karanta kamar wannan mai zahawa, ko raka'an farko a karanta iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar, ta biyu a karanta wato idza waqa. Duk annabi na yin wannan. Amma mu yadda muka saba sauƙaƙawa a ma'aunin mu, mu mai da addinin ne kamar wata al'ada al'ada. Duk a ƙasar Hausa kowa ya haddace me ake karantawa cikin salloli, in ban da na azhar da na asar, tunda ko yake baka sani ba. Amma in dai kana ƙasar Hausa kake a masallatai na gama gari wanda jama'a wanda ba a damu da kiyaye sunna ba, to da zaran an zo magariba ka san raka'an farko Fatiha da me? Da sallahu. Raka'a ta biyu kuma Fatiha da me? Kul huwallahu. To idan an zo kuma sallan a sallan isha'i fa, raka'a ta farko Fatiha da me? Duha. Ta biyu kuma Fatiha da me? Alam nashra. Idan an zo kuma sallan asubahi, to raka'an farko Fatiha da me? Wa sama'i wa tariq. Raka'a ta biyu kuma Fatiha da me? Wa shams. Wannan shine aka saba iyaye da kakanni, wajen na aba na kaza laka ya faru, to sai muka ɗauka wannan shine sauƙaƙawa din. Wa alaikum salam.
A halin da ake ciki yanzu, su mutanen da ake ga cewa za a iya bin musu waɗannan ƙa'idodin a tafi da su a haka, tunda sun fahimci yadda sunna take, hadisai da sauransu.
Eh.
Sai ka ga musu rubu a sallar asuba misali, raka'a biyu duk ma da rubu za ka shi ne misali. Amma ana fitowa a sallar sai a fara, malam ya kake mana irin wannan dogon karatu?
Karka ce komai, washe gari sai ka zo sai ka yi gajeren, amma ka hana su tashi, ka karanto musu hadisin annabi, ka yi photostat ka ba kowa. Ba shi kenan ba? Ai sai da karantarwa. Galibi mutane sukan yi adawa da abin da ba su sani ba, to amma sai ka karantar da su cewa ga fa yadda abin yake a sunna, shi kenan magana ta kare. In zai kama wato hanyar yada ilimi ce yawanci muke rowa da ita ko muka jahilce ta wani lokaci, amma abu ne mai sauƙi. Hadisan da ka riga ka sani, misali ka san wannan hadisi, ka san wancan, sai ka rubuta su. Ga yanzu zamanin kwamfuta din da ka je mai kwamfuta ko na page dai zai ma naira 50. Misali idan ka je ran business center din a rubuta maka hadisin, sai kuma ka rubuta fassarar sa da Hausa, to shikenan sai a yi photostat. Idan ka ba mutum uku, kai kayi da'awa ka samu lada a wajen Allah. Ka ce duk wanda ke so kuma ya photostat wajen wani. Gobe ko baka nan, idan wani limamin ya zo ya wannan za a masa jidali, sai ka ji cikin mamu za wadansu ce kai akwai hadisin annabi. Sai kawai ka samu wakilai, ba wai kullum sai ka tashi da kanka ba. To ana bukatan yada ilimi. Wa indahuma min hadisi Jabir. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi. Wal isha'a ahyanan yuqaddimuha wa ahyanan yu'akhiruha. Sallar isha'i waɗansu lokutan annabi na gabatar da ita, yi ta a farkon lokaci, wa ahyanan yu'akhiruha, waɗansu lokutan kuma yakan jinkirta ta yi ta a ƙarshen lokaci. Idza ra'ahum ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum abta'u akhara.
Ga yadda annabi ke yin sallar isha'i. Idza ra'ahu mujtama'u, in ya zo ya samu sahabbai sun cika a masallaci a farkon lokaci, ajjala, to sai ya gaggauta, ma'ana sai ya yi sallah a farkon lokaci din, ba wai ya gaggauta sallah ya yi ta a gurguje ba. An gane ko? Wa idza ra'ahum abta'u akhara, amma idan ya zo masallaci ya ga jama'a ba su cika ba, an saba ana yin sahu biyar ko shida, ya samu sahu ɗaya kawai ya zo, sai annabi ya jinkiri, ba za a fara sallah ba, sai a tsaya a yi jinkiri har sai kowa ya zo sannan sai a ci gaba. To wannan sunnar ta annabi wajen jiran mamu, idan an saba a al'adance kowane masallaci sun san adadin da suke sallah, cewa dai a galibin mafi rinjayen hali akan yi sallah sahu biyar ne. Ba mamaki ya karu wata rana mutane an yi baki, ba mamaki ya ragu wata rana waɗansu sun tafi waɗansu uzurorinsu, amma mafi rinjayen mafi rinjayen faruwa sahu biyar. To a irin wannan hali in an zo an samu sahu biyu, sahu uku, sai a ɗan yi jinkiri sauransu. An samu na huɗu sai a fara sallah, sauran sa zo su samu daga baya dai sallah bata kubuce musu ba gaba ɗaya. To shi yasa dalili da wannan, shi yasa suke cewa ashe kenan babu wata dama da za a baiwa mutum da za a ce wato har in dai an yi aiki da sunna a masallaci a ce an gama sallah bai samu ba, an samu taron jama'a da har za su zo su yi jama'a ta biyu. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka karhanta jama'a ta biyu a masallaci, cewa matuƙar an yi jam'in farko to makaruhi ne waɗansu su zo su yi na biyu. Domin misali an jira su ba su zo ba, ya nuna kenan sun bata lokaci kenan. To tunda sun bata lokaci, dan me kuma za su zo su sake jam'i bayan an riga an yi jam'i? Su tafi gida, kowa ya tashi shi kadai kuma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Matsalar ma nan wani lokaci malam mamun ne ba su cika jiran liman ba, in an sa ƙarfe kaza da rabi, to da rabin na yi ba za su jira liman ba su je ne.
A to wannan kuma koyarwa ke buƙata, ba wai a nan garin kaɗai ba, ko ina za a ga mamu wai da aka rubuta aka ce za a rinka sallah ƙarfe 1:30, to da zaran 1:30 ta fi ba sa afuwa. To wannan sai a karantar da mutane sunna sosai, cewa na farko ana jiran liman idan bai zo ba, kila yana da wani uzuri, kila rashin lafiya, kila kaza, kila ya tashi a makare, kila kaza, duk wannan sai a jira, alal kalli a kara masa minti 5 akan lokaci. Dan an kara minti 5 fita aka yi daga cikin lokacin, ba wani fita da aka yi. A kara minti 7, a kara menene, wannan ba wani abin da aka yi a ciki. Saboda haka lalle ne mutane ya kasance mun ladabtar da kawunan mu wajen bin ladubban shari'a. Lokacin da muke jira ɗin nan fa ba hasara muke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai alwala daga gidanka ko rumfarka ta kasuwa ka tafi masallaci, kowane tako ɗaya ana ɗaukaka darajanka, ana shafe zunubinka. Da zaran ka shigo masallaci za a rubuta maka ladan ga kanan kawai kana cikin sallah, matuƙar jiran liman kake. Ladan da ake baka tamfar wanda yake cikin sallah duk da baka riga ka shiga ciki ba. Har liman ya fito a yi sallah a gama, ana yin sallama kuma to mala'iku kuma za su dukufa suna ta cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, suna taimaka wannan. Kana zaune a masallaci ba za su daina ba har sai in alwalarka ta karye ko in ka harari wani ko ka musguna wani, to sai su dakata, ya isa haka. To menene hasara dan ka tsaya jiran liman kina masallaci? Ba hasara kai ba, ana rubuta maka ladan tamfar kana cikin sallah ne. To irin wannan shine ya kamata abin da za a kwadaitar da jama'a. Duk lokacin da aka ce ga masallaci ga limami, to a sani fa tun da har muka shugabantar da shi ya ja mu akan abin da yake mafi muhimmanci cikin ibada shine sallah, to ashe yana da wani girma na musamman a wajenmu. Kuma nan da muka dawo ba son zuciya ya sa muka naɗa shi ba, annabi ne ya ce wanda zai muku sallah wanda ya fi ku kaza, sai muka duba muka ga wani ya fi mu kaza sai muka sa shi. Kaga cancanta ta sa muka sa shi ba son rai ba. Kuma lokacin da muka sa shi haƙƙinsa ne muka bashi, to kuma sai mu bashi sauran haƙoƙonsa. Ba ya kasance ma mu kawai zai shigo ya hukunta liman, wani kawai na da appointment ɗinsa yana zuwa gama sallah ya je ya abin da ɗinsa kawai sai aka maka Allah ta da sallah. Wani ma kawai sai ka ana daidaita kawai wani abin nan yana shan kunu a daidaita. To duk wannan na nuna mutane suna buƙatar ladabi, suna buƙatar wato karantar da su addini su fahimce shi. Galibi abin da yasa ake yin wannan an jahilci al'amuran ne, amma idan aka fahimta za a gyara. To wannan fahimtar kuma dole sai an yi haƙuri. Sai su malamai din farko shine amfanin dole mutane tsantsa akan sunna. Yanzu ka duba wannan hadisin, idza ra'ahum ijtama'u ajjala wa idza ra'ahum abta'u akhara. Yanzu ba ya sa hujja wannan. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Sallan asubahi kuwa annabi ya kasance yana sallatar ta bi ghalasin, da duhun dare. Ghalas ragowar duhun dare.
Alfijir ya keto amma ga duhu, to lokacin annabi ke tayar da sallah. To shine suka ce yaya za ku haɗa wannan da wancan hadisin da yake cewa annabi na kammala sallan asubahi ɗayan mu zai iya gane na gefensa? Kaga ya sha bamban da wancan kenan. Sai suka ce to wancan yana nuna lokacin ƙare sallar, wannan kuma yana nuna lokacin fara ta, don haka ba cin karo da juna. Annabi na farawa tun da duhun dare, baya kammalawa har sai gari ya yi sha. To shi sa kenan dogon karatun da annabi ke yi a ciki kenan.
Akar wakalla, wannan hadisi na Jabir wanda ya nuna yin ta'khiri a hayana ya taƙaice isha'i don magana akan isha'i ne.
Eh. Eh. Wannan ya kawo ta ne akan isha'i, amma sauran salloli duk za su iya shiga cikin wannan. Amma shi abin da ya gani, abin da annabi ke yawaitawa, yana yawaitawa ne a lokacin sallar isha'i. To shine ya kawo shi a lokacin sallar isha'i. Amma in ba haka ba lokacin azhar gashi annabi ya ce a sanyaya misali. Gashi lokacin magariba wani lokacin za a yi kiran sallar magariba, mutane su tashi su yi ta sallar nafila wadda ake yi kafin yin sallar magariba bayan faduwar rana. Sahabin da rubuta hadisin ya ce wani lokacin bayan ka ga mutane suna nafilan sai ka ɗauka ko annabi ya gama sallar, an gama sallar magariba ne nafilan bayan magariba su yi, can kuma sai ka ji ana ikama za a yi magariba. To kaga duk waɗannan hadisai galibi suna cikin Riyadus Salihin. Shi yasa duk masallaci da ake son a fahimci addini, idan aka sa Qur'ani sai a sa hadisi, ana karanta littafin hadisi tsakanin magrib zuwa isha'i ko da sau biyu ne a mako. A samu wani malami mai hazaka, mai haƙurin gudanar da jama'a, mai kuma sanya fada da bincike, yana karantawa mutane suna ji. Lokacin da ake karanta hadisan annabi raya zukatan mutane ake. Duk wata tsatsa sai ka ji ana wanke maka ita a hankali, wata damuwa sai ka rinka jin kai tsaye ana kulla alaka tsakaninka da shi sallallahu alaihi wasallam. To sai ga addinin mutum na gyaruwa gaba ɗaya. Kana tinkaho duk abin da ka ta san mai gaja ce ai hadisi ne, kai tsaye ka san umarnin annabi kake zartarwa, ba wani kila wakala ko kaulani kenan. An fahimta ko? Wali muslimin min hadisi Abi Musa fa aqama al-fajr hina shaqqa al-fajr wan nasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha. Ya zo cikin hadisin Muslim daga riwayan Abu Musa al-Ash'ari ya ce fa aqama al-fajr, annabi ya sa mutane sun tsayar da sallan asubahi hina shaqqa al-fajr, lokacin da al-fajr ya keto. Wan nasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha, daidai lokacin da mutane ba sa iya kusantar ma su gane yan uwansu saboda masallacin ba fitila, kaga da duhun dare kenan. Alfijir ya keto ga duhu a lokacin annabi tayar, amma baya gamawa har sai kuma kun zo in kun yi sallama za ku kuna ce da juna, bayan dan kafin ku fara sallama ku ce da juna. Wa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu qala kunna nusalli al-maghrib ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fayansarifu ahaduna wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi. Kaga wannan kuma zai nuna mana sallatan magariba da wuri, bayan ɗazuman hikaito wanda yake nuna lokacin jinkirta magariba har aina fulfuli. Yace annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wato kunna nusalli al-maghriba, Rafi ibn Khadij ya ce mun kasance muna sallatan magariba ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fa yansarifu ahaduna, ɗayan mu ya tashi ya koma gida, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, lalle a lokacin zai iya gane inda mashin sa ya fada. Da zai ɗauki kibiya ya harba ta zai ga inda ta fada, da zai ɗauki maki ya jefa zai ga inda mashin ya fada, bayan an kammala wata sallah. Wannan ke nuna ana yin magariba da wurin kenan. An gane ko? Sai ha masu abin nan nabl wato maki kenan, saham kenan, wato ta yadda in ka jefa mashin ka zaka iya gane ga inda ya fada can gurin. Kaga duhu bai shigo ba da yawa, domin da duhu ya shigo ba za ka jefa ka gane shi ba kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akar wakalla, magana da ta gabata na magana ne da suka za su sake sun da jami'i ko hali ko a ina ta cikin masallaci.
Eh, za su iya nasu a masallaci kowa ɗaiɗai, amma dai annabi ya taɓa zuwa shi da sahabbai an gama sallah, shi da waɗansu sahabbai sun yi jinkiri ba su samu sallah ba saboda tafiya da suka yi, sun je bayan garin Madina don biyan wata buƙata. Da suka zo masallaci an yi sallah, sai annabi ya ce kowa tafi gida ya sallarsa. Idan kuma suka yi a masallaci daidan kuma yayi, akwai asar na sahabbai wanda suke yi daidai dan, akwai asar daga Abdullahi dan Mas'ud da sauransu.
Eh, na'am. Wa alaikum salam.
Malam, to na ingancin wannan hadisi da ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam misali yayi sallah din sai ya zanto wani ya zo makare, sai ya ce wa zai taimaki wannan, sannan sai aka samu aka ce sai na Abubakar sai tashi ya kabbata.
Eh. Wato wani mutum ya zo masallaci a makara an gama jami'i, sai annabi cewa zai taimaki wannan ya yi sallah tare da shi. Man ya tasaddaqu ala hadha fa wa zai wa wannan sadaka ya taya shi sai sallah. Wannan baya nuna halaccin maimaita jami'i, saboda wannan ya riga ya samu jami'i. Yanzu me yake yi, farilla yake ko nafila? To waɗanda suka zo gaba ɗaya su kuma me za su yi? Da mamu da liman duk me suke? Farilla. Dan kuma mamu na farilla, wannan na me? Na nafila. Kuma sannan annabi ce man yatasaddaqu ala hadha, waye zai wa wannan sadaka? Sai nuna ba dole bace, sai aka yi masa sadaka. Inda an rasa wanda ya tashi ba, annabi ba zai masa wani ya tashi ba. Kaga sura din ta sha bamban, domin wancan wurin duk sun rasa sallar su duka, nan ko mutum ya riga ya sallar su tare da annabi.
Malam, zai hikiman wannan sadaka din da shi wannan?
Wannan umarni ne annabi yayi, baka iya gano hikima ƙarƙashin sa in ba ya nassanta cewa ga hikimar kaza ba. Ya sawa abun suna sadaka, sadaka kuma nafila ce, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka ki. Waɗancan ku dole sai sun yi sallar nan. Annabi da ya ce wa zai masa sadaka, ya tashi ya masa sadaka. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة بالعشاء حتى ذهب عامة الليل، ثم خرج فصلى وقال: إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, tace a'tama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama zata lailatin bil isha, wata rana annabi ya jinkirta sallar isha'i. A'tama bi ma'ana adkhala bil isha'i fi waqti al-atamati wa huwa waqtu zalamul layli wa zahabul layli wa dukhulul layli kenan. Annabi ya yi jinkirin isha'i har dare ya shigo a wata rana, hatta zahaba ammatul layli, sai ya fassara shi ya ce hatta zahaba ammatul layli, har da yawa daga cikin wani sashi na dare ya tafi. Ammatul layli bi ma'ana kasirun min al-layli, ba wai aksarul layli ba kenan, ba wai mafi yawan dare ba, a'a da yawa daga cikin dare ya riga ya tafi, ba riga an shayi ba. Summa kharaja, sannan sai annabi ya fito, wa qala, ya ce innahu lawaqtuha. Ummata ba, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan annabi na nuna ashe ita isha'i ma falalanta na cikin ayi mai a jinkirta ta. To amma sai dai in ya zanto akwai musgunawa al'umma, akwai damuwa, waɗansu suna da uzurruka, wani kil daga kasuwa ya zo masallacin ayi isha'i da magariba, magariba da isha'i sannan ya tafi gida, wani kaza wani kaza, to sai ka kiyaye haƙƙin mutane, ba lalle ne sai ka jinkirta ba. Shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa an Abi Hurairah radiyallahu an قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. An karbo hadisi daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah zira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce idza ishtadda al-harru, idan zafi ya tsananta, fa abridu bis salati, to ku sanya ya sallah, fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam, domin tsananin zafi ɗin nan yana cikin turri na wutar jahannama. An fahimta ko? Wato hadisi ya tabbata wuta ce ta kai kara zuwa wajen Ubangiji cewa saboda tsananin musiba sashi na cin sashi, saboda tana rufe ba ta samun turiri ya dan fita da dan samu sayayawa ita kanta. Sai Ubangiji ya mata izini ta yi huci sau biyu a shekara. Shine tsananin zafi ɗin nan hucin jahannama ne, haka tsananin sanyi ɗin nan irin sanyin jaura wanda ke busar da ganyen itace ma, shi ma huci ne na wutar jahannama. Hucin fa kawai ba ita ce ba kawai, irin tururin kawai, tururin tukunya haka daga nesa ga jiki kawai, wannan shi ne fa kafin a je can wurin kenan. To saboda wannan Lokacin lokaci ne na mai tsananin zafi na hucin jahannama, to shine hikimar annabi ce to ku sanya ya sallar ku har ku bari zafin ya danyi kasa tukuna. Ka idan ana tsananin zafi kamar yanzu zaka wani lokacin da ƙarfe 1 ai rana tana da zafi matuka, wani lokacin har 2. To shi yasa abin da dai mutane za su lura da shi ya kasance zafin ya dan ja ko yaya, to wannan sai a ga ƙarfe nawa zai dace da wannan, sai a gyara, sai a adjusting. Allah iyaka a masallaci tsakanin liman da ladan kullum alaƙar su tana da ƙarfi, da kuma sannan sauran jama'a dan mashawarta ne, kila masallaci kuma akwai kwamiti, to ana lura da lokutan sallah. Da zarar lokaci ya shigo liman zai bayani ko ladan ya yi bayani, to yaya gashi an samu canjin yanayi, wani lokaci za a canja yanzu? Sai a duba hadisi, ba wai ta za a yi mai shawaran ka mai shawaran ka ba, hadisi za a duba. Abinda hadisi ya ce to sai a yi wa mutane jawabi, jama'a saboda lokaci ya canja daga nan zuwa kwana 2 masu zuwa za mu canja lokacin sallah zuwa kaza, kuma a je a rubuta sanarwa a kakkafe a kofofin masallaci kowa ya gani cewa daga rana kaza ga watan kaza jibi za mu fara aiki da lokacin sallah ƙarfe kaza, in ta kaza ce ta kaza kuma ƙarfe kaza. Kaga duk wanda ya rasa aiki jiyo kuma. In kuma za a samu wani canji sai a ce to jama'a saboda lokaci ya canja ga sanarwa kuma za mu mayar da sallah lokaci kaza, ta kaza ƙarfe kaza, ta kaza ƙarfe kaza. Wannan sai ya koya mana ayyukan tare. Abin da ya sa kuke ganin addinin musulunci wato yakan sha wahala, dukkan duniyar mu muna tsara ta amma ba ma tsara addini. Addinin fa ba ya tsara shi za mu ba, dama akwai tsarin cikin sa bi za mu yi amma ba ma so mu. Duk abin da za mu yi na duniya mai yana da muhimmanci, za mu kiyaye lokaci. In wani mitin ne na duniya za mu kiyaye lokaci, za mu yi kaza. In mitin ɗinmu ne na siyasa zirga zirga kai har masu zuwa club na dare suna kiyayewa kansu lokaci. Za a da ƙarfe 9 to a haɗu yan disco night kenan. Amma mutane a masallaci kuma ba za su kare kiyaye, ba za su kare martabar lokaci ba, ba za kuma su tsara lokaci ba. Komai yana da gata, musulunci sai rasa gata. A yau in ka buɗe kamfani sai ka masa gata, in ka buɗe rumfar kasuwa sai ka mata gata. Duk wanda zaka sa sai ka san ya kware ta fuskar kasuwanci, kuma ka san mai amana ne, mai kaza ne, yana da qualification kaza da kaza da kaza, sannan ka sa shi rumfar kasuwa tunda kuɗi kake buƙata. Amma idan mutum ya gina katon masallaci ba ruwan shi, sai a bari tumakai suna kwana a ciki. Ko idan za a samu liman duk inda aka je aka samu wani dan ustazu ko wani ya sai bi kila karatun Qur'ani yayi irin karatun allo ɗin nan bai izu 2 ko izu 3 bai haddace Qur'anin ba, bai karanta ahlari ijma'i 40 hadis ba, kawai sai a ce aka maka Allah ya zo ana sallah a nan gurin. A samu da yara a rinka tara masa yara shikenan ana kato da bulala. Ka san karatun kato da bulala, ga dan shekara 1, ga dan shekara 7, ga dan shekara 10, kuma duk a hada a lokaci guda, ko malamin da bulala a hannunsa. Sai ya ji sun ce kai ku rude, sai dama cewa ba ta yi ku rude ba, ta yi ku yi karatu ba. Haka iyayen suke ba ruwansu. Amma idan za a yi boko to sai an duba wata makaranta ta dace, wace shahararren nazari ce a garin nan, wace shahararren wata private primary school ce a garin nan, wace shahararren secondary ce za a kai, nawa ake biya. To wannan sai a biya a shekara, a biya 6,000 ne, 7,000 ne, 10,000 ne, duk wannan ana bukatan abin da ake son shi ne na duniya. Amma wancan na lahira kuma sai a kai can gurin wajen ya sai dikato da bular ai sai kai ku rude, kai ku rude da an jima haka. Ha kawai ba su iya karatun Qur'anin ba, ba su iya alwala ba, ba su iya ahlari ba da sauransu. Kuma ko wani ya zo shi ma ya buɗe makarantar mai tsari, duk sai su ba ku ai wancan malami ne, wannan ma malami ne, ba sa gane quality din, saboda dama ba su lura da qualification, tunda addini ne ba ruwansu, kawai a zai a dai kada a ce ba mu yi ba. To dan Allah idan muka ci za mu ɗauki addinin mu haka, dan ma har na sun wulaƙanta mu kuma sai mu zarge su tukuna, ba sai mun fara zargin kawunan mu ba. Amma in mun ba addinin mu muhimmanci, akwai wanda ya sai mana kallon hannun kaji? Babu. To mu ɗauka addinin mu shine kan gaba kafin komai. A ko ina an ci gaba. Wato abin da zai baka mamaki, musulmai miliyan 2 a America suna da tsari, amma ga musulmai a Najeriyanci wajen miliyan 50, miliyan abin da wani abubuwa mu da tsari. Miliyan 2 kaɗan a America suna da tsarin tattalin arzikin ƙasa, suna da asibitoci, suna da gonaki na noma, suna da kamfanoni. Aikin musulunci idan za a gina masallaci ba a cewa a zo a yi lancin ko a zo ana zagayawa da akwati an rubuta fi sabilillahi da ajami. A ko kuɗi a banki, ana kasuwanci, ana komai. Kamar masallacin nan sai kasance yana da gona biyu, maka makan gona, wannan ta kayan amfanin gona, wannan ta kayan lambu. Idan kakar amfanin gona ta wuce ana noman rani. Shi yasa kullum masallaci yana da kuɗi a asusunsa. A nan za a ɗauki nauyin liman, a nan za a ɗauki Mai karantar da yara a nan za a ɗauki nauyin ladan. Yan kwayaye sun lalace, ba za a yi muku bara ba, sai dai a gani. Fanka ta lalace, me yi? Saboda suna da tsari. In wani ya samu karayan tattalin arzikin kasa, an kore shi daga aiki, kafin ya samu wani aiki sai a rinka bashi waɗansu yan allowances ya samu kuɗin cin abinci. Baya dogara da wannan, kuma yana neman aiki, a ji a nema masa aiki. Wani ya samu makaranta, baya da kuɗin biyan makaranta, sai a biya maki, ko a ce an ba shi rance, idan ya fito ya fara aiki zai biya cikin shekaru 5. Duk suna da wannan tsarin. Amma tun yaushe ake addini a nan ƙasar? Tun da Shehu Usman ya ɗaukaka addini ya wuce, kowa sai zo fara sai ya watsar, kowa sai zo fara, in wani tambal tambal ya zo aka buɗe wata ƙofa sai ya shiga, sai ya manta da nan gurin. In mutum ya gama komai ajandarsa ta duniya, ya gama yawon bariki, tsufa ya kama shi. Kasan tsiyar duniya, ko ka mutu ko ka tsufa, dole wannan guda biyan wato ya tabbata lahu a gare shi, shi dan duniya kenan, ko dai ya mutu ko ya tsufa, dole sai wannan ta faru. To sai duk mutum ya gama hauragiyarsa ta duniya, an daina yayinsa a duniyancin, sai ko mutum ya dawo da dan tarbi, wai kuma ana aure yanzu a lokacin za a rinka istighfari. Da kayan magana ya hailala, ko salamu alaikum kace hailala zai, wai yanzu na Allah ne, bayan duk can gurin ya tsayar sa kenan. To wallahi ba gata muke wa kanmu ba, duniya rudi ce, gara mu ba Allah. Wajibi ne idan muka ba Allah kanmu muka amfana, ba mu kara Allah komai ba. In muka bauɗare masa kuma ba mu rige shi da komai ba, kanmu muka cuta. Allah ya tsare mu. Hadisin ƙarshe, wa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصبحوا بالصبح فإنه أعظم لأجوركم. أو رواية فإنه أعظم للأجر. A wata riwaya ya ce asfiru bil fajr fa innahu a'zamu lil ajri. Ko asbihu ko asfiru duk ma'anar su ɗaya. Asbihu bis subhi, sallan asbahi ku kai ta lokacin hasken gari, wato gari ya fara sha ya kusa wayewa. Fa innahu, domin yin haka ɗin nan, a'zamu lil ujuri, shi yafi kamba maladan ku a sallan asbahi. Ma'ana in kun fara sallan asbahi kar ku kare har sai lokacin da gari yayi sha ya kusa wayewa. To wannan shi yafi yawaita ladan ku sama da a ce kun fara dandanan kun kare cikin minti 5, Fatiha da kuliya, Fatiha da kula uzu birbil falaki, ya riga an gama. An fahimta ku? Jinkirta ta, ma'ana yin dogon karatu har rana har gari yayi sha, to wannan shi yafi girmama lada a cikin sallan asuba. Ko kai kaɗai za ka yi masallaci ya kubuce maka, haka ya kamata kai. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.